Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na uku. Barkanmu kuma da sake kasancewa a wannan ɓangare na tattaunawa da bakon da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari, wanda kuma kamar yadda muka riga muka ji, mun ji yadda yake ba mu labarin irin gwagwarmayar da yake sha tun lokacin da yake ƙarami a can garinsu har zuwa lokacin da aka ɗauko shi aka kawo shi makarantar allo, wanda kuma daga baya yake ganin cewar lalle fa ya kamata ya rinka haɗawa da makarantar zamani. Sai kuma ya ce mana tabbas a wannan lokaci ya fara shirye-shiryen barin wannan makaranta ta allo, duba da yadda ya san shi wannan malami nasu baya yarda a haɗa makarantar zamani da ta allo. To anan dai muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora game da wannan waje. Barkanka da shigowa a cikin shirin Duniya Labari a karo na uku.
Yawa, barka ka ne.
To a baya mun ji yadda ka fara bamu labari, ka fara tunanin barin wannan makarantar allo, sai dai dan malaminku ka san idan ka buƙaci cewar zaka je ka shiga makarantar boko to ba zai barka ba, wataƙila sai dai ka je ka zaɓi guda ɗaya a ciki. A nan muka tsaya a makon da ya gabata, kuma yanzu za mu ɗora. Shin ya aka ƙare da wannan tunani naka? Ka fara tunanin ka je ka gaya wa malamin naka duk ko da cewar kana tunanin cewar idan ka gaya mashi ba zai barka ba, ko ka yi gaban kanka ne?
Gaskiya matakin farko na fara gaya ma ita wannan uwar ɗakin nawa ne da nake ganin kamar cewa za ta zama min jigo a rayuwata. To da na gaya mata sai take ce min to shikenan yanzu in je in gama shirye-shirye dai, in ya so duk abin da ya kamata sai ai. To mun tafi irin wajen noma haka, sai na samu malamin.
Wajen noma a wani waje kenan?
Wani gari nan ana ce mai Kwana Ɗan Gora.
To amma misali noma kaman cirani kenan kuka tafi?
A noma na damuna haka.
Eh, shi yana noma a wannan gari na Kwana Ɗan Gora. Dama kuma yana noma?
Yana noma.
Kuma ku almajirai ku kuke zuwa ku nome mashi wannan gona?
Tabbas mu muke zuwa mu yi mai noma, mu muke zuwa mu nemo kuɗin iri, kuɗin da za a yi gona, har a kai mai abincin gida, mu za mu komai da komai.
To amma kuma idan kuka yi wannan, tunda ku kuka nemo abin da aka noma, ana ba ku abinci a wannan gida?
Ina, ba a ba mu abinci, sai dai kai ka je ka nemo ma ku raba da malam.
A lokacin idan ka je kai bara ma ka dawo, akwai ladan gabe da za a ba shi wannan malami?
In ka je kai bara ka dawo, in ya ga abincin naka mai kyau ne wanda ba irin kushewa haka.
Wato jarmiya.
Eh, irin jarmiya tabbas kuwa. Sai ce zo nan, kana zuwa sai ya karɓa, sai ya ci rabi sannan zai baka.
To amma kuma kai misali ba sai in cinye kafin in dawo ba?
A ai yawancin lokacin da zaka zo ba za ka san cewa yana wajen ba. Kuma mafi akasari to mutum da yara ne a lokacin almajirai, mun san cewa muna son cewa irin mu dan matsa kusa da malam haka ya dinga ganin mu kullum.
Wato abincin ma watakila so ma ake ma ya ci, watakila ya ci abincin ka ya ce da daɗi.
Gaskiya ne. In ya ce da daɗi, ka san wani lokacin haka in kai laifi haka za a ɗan ɗaga ma ƙafa.
Wato in dai aka ci abincin nan watakila kana iya laifi, kamar dai cin hanci ake ba shi wannan malami a wannan lokaci kenan.
Eh, tabbas haka ne. Kamar dai cin hanci dai, in ka ba shi haka, in ya san kana kawo abinci haka eh, to za a ɗan ɗaga ma ƙafa in kai laifi.
mai daɗi, Za a ɗan rinka ɗaga maka ƙafa.
Eh.
To shi baka yi tunani na ka zo tunda ka gaya ma ita wancan uwar ɗaki taka kuma ta ce ta baka damar lalle yana da kyau ka yi karatun boko. Ka zo ka gaya masa shi cewar ga abin da kake da tunanin ka yi?
Eh, a wannan wajen noman a lokacin a ranar dama na san kamar na san cewa zan ban makaranta. Na je na yi wanki, kayana sun bushe, na ɗebo su.
Wato ka dai shirya tsaf.
Da cewar lalle fa yau zaka tunkari malam, kuma ka san watakila daga yau karatunka ba zai ci gaba a cikin wannan makaranta na allo ba.
Gaskiya ne, na shirya tsaf, sai na zo nake gaya mai. Nan ya kama faɗa, ya kama faɗan maganganu haka, zage-zage, in dai karatun za ka yi sai dai ka koma gurin ubanka ka je kai karatu kaza da kaza.
Wato karatun boko.
Eh, na ce to. Nan muka gama wannan da shi, kawai da muka gama sai na ɗauki kayana kamar zan taho wanki again.
Wato daga can kwana ɗan gora inda ake noma, inda ake yi masa noma.
Eh, kamar zan je wanki na biyu. Kawai sai na ɗauko kayan. Ina ɗauko kayan kawai sai na sha kwana, ina shan kwana. Na tare mai mashin ya kai ni inda zan hau mota. Ina zuwa inda zan hau mota, na hau mota sai na dawo nan Kano.
To kai a wannan lokaci za ka kai shekara nawa?
Eh, a wannan lokacin na kai irin shekara 20 haka.
To kuma baka fara tunanin cewar tun daga shi ma har ya maka gori cewar sai dai ka koma wajen mahaifinka, baka fara tunani ka koma can wajen mahaifinka ba kai wannan karatun boko sai kuma ka dawo Kano?
A'a, a lokacin ba zan yi tunanin cewa in koma gida ba, saboda san ma gida an samu matsala.
To wace irin matsala kuma?
Matsalar da aka samu shine babana sun rabu da mamana.
Sun ƙara rabuwa a karo na uku kenan zan iya cewa.
Eh, ba su a tare da ita.
Don haka kana ganin idan ka ce ma za ka koma nan gida to zai zama kawai duk da dai ka girma amma zai zama yawace yawace za ka dinga yi.
Gaskiya dai ba wai irin yawace yawace ba, saboda duk na ƙudura cewa a zuciyata ina son in yi karatun. Ina tunanin irin ƙalubalen da zan fuskanta wanda zai iya kunna nan. To.
Idan ka koma can gida.
Eh, saboda duk matan yayyina ne kowace kuma da 'ya'yanta, kaga da yaranta za ta ji ko kuma da ƙanin miji.
Wato kai tun a wannan lokaci ka fara tunanin fa lalle fa an kawo ka garin Kano karatun allo ba tare da watakila kana so ba, kai ta koke-koke. To amma fa daga baya ka fara tunanin kamar nan ne mafita, duba da kana samun labarin irin abubuwan da suke faruwa a can garin mahaifanka. Shi yasa ma da ka bar wannan kwana ɗan gora inda kuke noma sai ka dawo Kano. To da ka dawo Kano kuma ya aka kare? Ka je ka shiga makarantar boko ɗin?
A lokacin na shiga makarantar boko, ya na shiga primary 6.
Ka fara da primary 6. To a baya lokacin da kake can gida ka taɓa yin karatu ne na bokon?
Eh, na yi karatun boko.
Don haka da ka zo nan an ɗan maka gwaji kila sai ka shiga, wato ka fara daga aji 6 na primary.
Eh, saboda a can ban tsaya na karɓi takarda ba. Da na zo nan sai na yi.
Ok, a can ma ka gama primary kila?
Eh, na gama primary. Da na zo nan sai na shiga makaranta primary na ƙarasa. Da na ƙarasa sai aka kai ni JS1.
To amma da ka dawo ka bar wato makarantar malaminka, tunda a can ka san ga yadda kuka rabu, na san idan ka dawo nan ba gidan shi zaka sake tunkara ba. Da ka dawo nan din ina ka tunkara domin ka je ka ajiye wannan kaya naka a matsayin gurinka na kwana?
Eh, na tunkari gidan uwar ɗakina ne.
Ita a wannan lokacin tana garin?
A wannan lokacin tana garin. Da na je gurinta sai na gaya mata ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, sai ta ɗau kuɗi naira 13,000 a lokacin sai ta bani. Da ta bani sai na je na kama yin shago a lokacin 10,000. Sauran 3,000 kuma sai na siyo littattafai da takalmi da kayan da zan sa.
Wato bayan ka je watakila wancan makaranta amma riga an ɗauke ka kenan.
Eh, an riga an ɗauke ni a lokacin. Kawai dai sun ce in je in ɗinka uniform in zo. To, da na je na gama ɗinka uniform na siyo duk abin da ake buƙata a makaranta, kawai sai na je. Na fa muka zo na aka gama firamare, na karɓi takarda, sai aka ɗauke ni aka kai ni JSS. Da aka kai ni JSS.
Ita duk dai a wannan makaranta kenan?
A'a.
A wata makarantar daban?
Eh, a wata makarantar ne aka kai ni daban.
To waye kai ka?
Eh, wani malami ne a unguwanmu.
Wato shi ma da ya ga watakila ka faɗa wancan karatu na boko sai yake ƙoƙarin ya janyo ka a jiki.
Eh, shi farkon haɗuwanmu da shi kawai mun haɗu da shi ne irin na ɗauko littafi haka an koya mun a wani guri, na zo ina ɗan bibiyawa haka.
Sai ya gani, sai ya zo yana kallon yadda nake biyawa, sai yake ce min ba haka za ka yi ba. A lokacin ABCD ne da Abacada.
Aka koya maka, ka zo kana bita.
Eh, sai yake ce min ka ga yadda za ka yi, yake kokkoya min yadda zan yi. Sai ina kallon shi, sai kawai na ji irin jikina haka kamar zan faɗa haka.
Me yasa?
To a lokacin ban da isasshen lafiya gaskiya.
Wato lokacin shi wannan malami da ya zo maka ne ka ji kamar za ka faɗi?
A dama lokaci lokaci haka nakan ɗan ji cewa kamar irin zan faɗi haka.
Kamar kana jin jiri.
Eh, musamman ma haka in na ɗan fara rashin lafiya haka. To wani lokacin ko ban fara rashin lafiyan ba, alamu ne dai na rashin lafiya haka a jikina in dai na ji irin wannan.
To ita wannan uwar ɗaki taka, ka yi ƙoƙari ka gaya mata cewar lalle fa baka da lafiya, ko kawai a haka ka ci gaba da gudanar da sha'anin rayuwarka?
A'a, shi wannan malamin ai a lokacin dama wai ce min yayi matar shi likita ce, kuma da gaske likitan ce. To muka je gidan shi, matar shi ta ban magani, ta yi min allura, nan aka bani abinci na ci, sai na dawo gida.
Ka ce ka je ka kama shago inda nan kake kwana, a kusa da ita wannan mata ka kama shago ko wace unguwan ka tafi daban?
A'a, wata unguwar na tafi daban.
Ka kama shago 10,000.
Eh, sabida ba na so mu dinga haɗuwa da malamin, sabida ya zo yana gaya ma yayana cewa ba na ganin mutuncin shi, ba na gaishe da shi. To kawai to dan ka in gan shi ma ya ce ban gaishe da shi ba, shi yasa na bar unguwa.
Duk kuma kai kana ganin sanadiyar cewar ka ce zaka shiga makarantar boko shine yasa yake gaya ma yayanka cewar ai baka ganin mutuncinsa.
Gaskiya ne, wannan sanadiyan ne.
To amma kuma ya maganar abinci, duba da yanzu ga makarantar boko, kuma kamar yadda ka nuna tsakanin inda kake da makarantar da kake zuwa da akwai tazara. Ya kake yi wajen zuwa haka, kuma ya kake da maganar abinci? Kowane yaro idan ya je makaranta ya dawo, zai dawo ya cimma abincinsa a ajiye, mahaifiyarsa ta ajiye masa. Kai ya kake yi?
Gaskiya ni wannan ta wannan ɓangaren ban da wani gata, sabida ita wacce nake a hannunta da ta gama hidimarta ta tashi ta koma can garin da take zama, kuma bata irin wai cewa bara in kula da wani ai yana karatu, tunda ni na ce ya zauna a nan bara in kula da shi, bata yi min irin haka ba.
To amma kuma baran ka ci gaba da zuwa tunda dai dama kamar ka iya?
A'a, ban ci gaba da zuwa bara ba. Ai a lokacin na ban makaranta, ni gani nake abun kunya ne in ci gaba da yin bara.
Tunda yanzu ka faɗa karatun zamani kuma ka haɗu da 'yan gayu.
Ba wai ɗan gayu ba, ka san rayuwa ta sakandare, za ka samu gayu, za ka samu wanda suke ba gayin ba.
Wanda ba gayin ba.
To ni gaskiya ba na zafafa ma kaina, komai na gani wani yayi in ce sai na yi.
To ya kake ka samu abinci?
Gaskiya dai ni in na samu falillahi alhamdu, in ban samu ba ta kawai na san daga Allah ne wannan, na san wata rana sai labari kawai.
To a wannan lokaci kai baka fara tunani na neman kaɗan gwada sana'a ba haka domin ka rinka cin abinci?
A lokacin gaskiya ban fara tunanin gwada sana'a ba, sabida a lokacin na ga cewa karatu nake, in na haɗa karatu da sana'a kamar zai mun wuya haka.
To amma mai sauraro zai ce a nan gurin yana da buƙatar ya gane ya ake shin ka samu abinci, tunda dai abincin nan ba kana zaune zai zo ya same ka ba, ya kake ka samu abinci bayan ka dawo daga makaranta?
Eh to lokacin da ina makarantar allo akwai wanda nake musu wanki da guga haka. In na je ne musu wanki da guga haka, sukan ɗan ɗauko abin da na yi aikin wanda ya zama na cewa haƙƙina ne, sai su bani. To da shi nake ɗan samu ɗan lallaɓa haka Yawwa, kafin ya ɗan ƙare haka.
A cikin rayuwa.
In ya ƙare na san cewa daidai in lalubi wani gurin dai.
To amma kuma ka ce tsakanin makarantar da kake zuwa kai karatu da kuma a inda kake zaune akwai ɗan tazara. Ya kake shi kuma da abin hawa, a ƙasa kake zuwa koko haka dai a cikin wannan kuɗi da kakan ɗan yi na wanki da guga kake biyan kuɗin abin hawa ka je ka dawo?
Gaskiya dai a ƙasa nake zuwa, don ni tun da na fara JS ban taɓa hawa mashin ba.
Kuma akwai tazara sosai tsakanin gurin da kake da kuma makaranta?
Akwai tazara sosai.
To amma baka makara?
Ina makara, in na makara wani lokacin a yi man dukan makara, wani lokacin kuma in samu alfarma in shige. To a haka na gama JS, to gashi yanzu na faɗa secondary.
Wato a yanzu da haka ka shiga aji huɗu kenan na secondary school?
Eh, na shiga SS1. To yanzu wacce nake ciki ma ta linka waccan a nisa.
Kuma a ƙasan kake zuwa?
A ƙasa nake zuwa.
To amma kuma gashi na ga ka ɗan tasa a ajin, akwai irin waɗanda kake ganin tabbas sun ma girme ka ajin, koko kai ne babba ajin?
Gaskiya dai akwai waɗanda sun girme ni, saboda ko dai ba su girme ni ba za mu shekaru ɗaya da su.
To amma yanzu kana wata sana'a ce wacce watakila take tafiyar maka da al'amarin karatu ɗin, duba da wani lokacin hatta littattafai ma za a ce a siya, koko wancan dai wanki da guga ne da kake yi shine har yanzu ka ɗan riƙe a matsayin wato hanyar samun kuɗi?
Maganan zuwa makaranta, wai in ce yau na tashi zan je makaranta, to in ban da kuɗi dai gaskiya ba zan je ba.
Haka kake yi idan baka da kuɗi baka zuwa, yanzu baka tafiyan ƙafa?
Ba wai tafiyan ƙafa ne ba na yi ba, abin da zan ci a ranar shine ɗawainiyar da zan yi a ranar na cin abinci, don tafiyar ƙafa ni bata dame ni ba, amma abin da zan ci shine ya dame ni.
Wato kai yanzu duk ran da ka tashi ka ga fa baka da na cin wannan rana, to ba maganar ka tafi wannan makaranta, tunaninka yana ya tafi ne wajen neman abincin da zaka ci.
Gaskiya dai haka ne, duk da dai ina son karatun, amma tunanina ya tafi akan cewa ya za in samu abincin da zan ci.
To amma duba da garin nan babu iyayenka, haka ka taso ka taho a matsayin makarantar allo, wani lokacin idan aka ce ga mutum ya taso daga wani gari ya zo babu ‘yan uwansa a kusa, bai da wata gata sai shi abin da ya zaɓan makansa. Baka haɗuwa da irin waɗanda sukan yi ƙoƙari ka shiga irin sabga ta wasu abubuwa ko shaye-shaye ko wasu abubuwa wanda ba su kamata ba?
Gaskiya na haɗu da su, don ni na haɗu da waɗanda suke irin su suna son mu'amala da namiji haka.
Irin mutane ɗin nan dai wanda zaka ga sunansu ma ba zai faɗi mana a nan ba, ka haɗu da su?
Gaskiya dai.
To a wannan lokaci da kuka haɗu kuma ya kai musu?
Eh, a lokacin mutum ɗaya ne, sabida wajen ƙarfe 12 ne na fito daga shago haka ina shan iska.
12n dare?
Eh, 12n dare ina kwance a waje ina shan iska. To mun ɗan saba da shi haka, ban san halin shi ba. Ina zaune a gefe, sai yake ce min, "Wane, ya na kana aikin ƙarfi, kana aikin wahala, ga inda zaka je ka samu kuɗi, ba ganin yara irin matasa na unguwa haka suna sa kaya masu kyau masu tsada, suna riƙe waya, babban waya."
To dama kenan ya san ka?
Eh, ya sani, ya sani. Amma sanin da ya mun ba wani magana muke da shi ba, sakamakon cewa ni in dai ban san halinka ba, ban san ka ba, bana kula ka.
To a wani lokaci kafin mu je ga shi abin da yake gaya maka ko amsar da ka bashi, kai wa yake gaya maka, duba da kusan na ga kai kake yi wa kanka tunani? Akwai wani wanda yake baka shawara ne ga irin mutanen da ya kamata ka yi mu'amala da su, ga kuma irin mutanen da bai kamata ka yi mu'amala da su ba? Ko tun a gida watakila an ana maka irin wannan nasiha akan irin cewar ga mutanen da ya kamata ka yi mu'amala da su kuma kar ka yi mu'amala da irin mutane kaza?
Gaskiya ni ba wanda yake ban shawara, kawai dai an ce irin in baka da uba, in ka ga mai uba ana mai faɗa, kai ma ka matsa ka ji me ake cewa.
Wato kai kake yi wa kanka faɗa.
Yawwa, in na ji abin da zai mun irin zai yi daidai da rayuwa ta haka, ba wai irin rayuwa ce ta zafafawa ba ko ta musgunawa, to zan matsa in ji me kake ce ma ɗan nan naka. In na ji abin da kake faɗa mai gaskiya ne tsagwaranta, to sai in bi hanyar nan.
To amma ya zo ya same ka kuma ya nuna maka cewar ya ga kana aikin ƙarfi, yana so ya janyo ka game da wasu abubuwa, wace amsa ka bashi?
Eh, to amsar da na bashi cewa ni gaskiya ba na iya wannan harkan, ban san irin wannan harkan ba, bara dai in dawo ma daga baya.
To mu koma bayan mu yi rubas.
Yawwa, sai yake ce min ai kaza da kaza, zan haɗa ka da manyan mutane a garin nan sosai. Sai nake ce mai to wannan wace irin harka ce? Sai ya faɗa min sunan harkan. Sai na ce to Ni dai gaskiya ban san harkan nan ba, kuma Allah ya hana, Annabi ya hana. Sai yake ce min ai ba wani abu ba ne mai zunubi sosai. Sai na ce mai to.
Yake gaya maka?
Eh, sai yake gaya min ai bai kai kaza zunubi ba, bai kai kaza zunubi ba. Sai na
Wato ya zano maka wasu abubuwa wanda ake aikatawa ba daidai ba, kuma yake ƙoƙarin nuna maka ma cewa wannan abin da yake so ka shiga bai ma kai waɗancan zunubi ba.
Tabbas haka ya gaya min. Sai nake ce mai gaskiya ni dai ba zan iya ba.
Shi zai kai shekara nawa shi wanda ya zo ya same ka da wannan zantuka?
Gaskiya ya girme ni sosai, nesa ba kusa ba, amma irin mai ƙaramin jikin nan ne haka.
Kai kuma gashi na ganka gaba gaba.
Ba wai dai gaba gaba, daidai misali dai haka. Sai na ce kai kaka ƙara yi min irin wannan shirman. Sai nan na juya, sai yake ce min kaga gobe da safe zan zo ƙarfe 6 mu haɗu da kai a filin bal.
Yake gaya maka?
Eh, sai na ce to shikenan sai ka zo. To a lokacin ya zo ƙarfe 6, ya zo ƙofar shagon ya zauna. Ina leƙowa sai na gan shi ƙarfe 6 na tashi. Ina leƙowa sai na gan shi. Sai na matsa sai na ɗauko wani katako.
Katako a cikin ɗakin ka?
A cikin ɗakina. To kawai sai na ɗauko katakon, ina fitowa na fatattake shi ya bar gurin. Yana barin gurin sai na je nake gaya ma wani ɗan unguwarmu, sai ya ce da ka bar shi da ka kira ni. Sai na ce to ai kuma in na kira ka zai iya yiwuwa kuma ai mai wani mummunan raunin da kuma cewa zai iya zama na kes za a tasa.
Wato garin neman gira a rasa ido.
Tabbas. Sai na gaya mai haka, sai yake ce min to shikenan, amma in ya ƙara neman ka da irin wannan ka zo ka gaya mana.
To shi wannan wanda ka je ka samu abokinka ne?
Shi wanda na samu ɗin ba abokina ba ne, amma maƙota ne da su wannan uwar ɗakin nawa.
Na gane, ya san ka tun kana ƙarami.
Ya san ni sosai. Da na gaya mai haka sai ya gaya min wannan, ya ce in dai ya ƙara zuwa yanzu in gaya mai.
Haka ne.
To sai dama akwai wani shago a kusa da mu, irin dai kayan shaye-shaye ne, kamar irin sigari dai haka ake siyarwa. Kawai sai yana zuwa gurin ya zauna ya sha sigarin shi ya tashi ya tafi.
Amma idan ya dawo dai tunda kuka yi wannan da shi baya kula ka?
Tunda muka yi wannan da shi ranar farko da na zo na zauna a ƙofar shago na, sai na ga yana mun wani irin gani gani, to ni kuma ba na son raini.
Wato kai kana ganin fa ya rena ka?
Ni ina ganin duk da girman shi ya raina ni, saboda ni in dai ka ja girman ka zan baka girman ka, in kuma ka raina ni duk girman ka sai dai in tsoho ne kai zan ɗaga ma ƙafa, amma in dai ina ganin matashi ne kai daidai.
Kana ganin kana da yadda zaka iya yi da shi.
Yawwa, in dai ina ganin matashi ne daidai da ni, zan fito in gaya ma gaskiya kaza da kaza ba na so ka daina kawai.
To me ka nuna masa a wannan lokaci tunda ka ce ka ga yana maka gani gani?
To a lokacin fitowa na yi fili na nuna mai cewa in ya ƙara min wannan abin za mu samu matsala da shi. Na dai nuna mai cewa na irin fitik haka na nuna mai.
Amma shi yana da iyaye a unguwar?
Yana da iyaye.
Wato kai ga ka baka da iyaye a wannan gari, kuma kai ta ƙoƙari naka alkinta rayuwarka, shi kuma gashi yana da iyayen, sai kuma gashi shine watakila yake cikin wannan harka kuma har ma yake ƙoƙarin ya janyo ka a ciki.
Gaskiya ne, yana da iyaye.
To daga baya kuma ya aka ƙare?
To daga baya dai mun rabu da shi, da na nemi in kai ma 'yan bijilanti haka, to sai na ga kamar irin cewa sunana zai ɓaci a unguwa, tunda magana ce ta wacce ba magana ce ta Allah da Annabi ba.
Kuma ba magana ba ce mai daɗi.
Ba magana ba ce mai daɗi. Kawai sai na bar kes ɗin. Har mun je wannan ɗin ma wajen 'yan kwamiti ɗin an yi statement haka, kawai sai na ce ma abokina kawai mu bar wannan magana kawai.
Wato a bar zancen duba da watakila kai baka so abin ya je ya dawo a rinka kallon ka da wannan al'amari.
Gaskiya ne.